Rahoto ne ya fito a safiyar yau da ɗumɗuminsa cewa wata mata ta sa a kashe mijinta, ta ba da kuɗi a kashe mijinta, wai saboda ta ranci kuɗi a wajen mijin kuma ba za ta iya biya ba, tana gudun ta biya waɗannan kuɗaɗe, kawai sai ta ba da umarnin aje a kashe mutum. Saboda da yawa daga cikin irin waɗannan fikirorin waɗanda mata ke ɗaukowa, kamar da muka faɗi, suna ɗauko su ne a cikin fina-finai. To idan har malamai ba za su yi magana a kansu ba, su tarbiyyantar da tunaninsu, can kuma 'yan fina-finai suna musu famfo, suna cusa musu miyagun ɗabi'u, to haka kenan har abada al'umma ba za ta gyaru ba. Bari mu saurari wani ɓangare na hirar da aka yi da wannan mata bayan ta faɗa hannun jami'an tsaro.
Me sunanki?
Nafisa Salisu.
Ke yar ina ce?
Katsina.
Ina aka haife ki?
A Kaduna.
Wace unguwa?
Nasarawa Mai Kawo.
Wane yare ce ke?
Hausa.
To ga ki a gaban hukumar 'yan sanda. Ko za ki iya gaya mana me kika yi aka kawo ki police station?
Na sa ne a kashe min mijina.
Ba mu ji me kika ce ba.
Na sa ne a kashe min mijina.
Waye mijin naki?
Sani Abubakar.
Me yayi maki da kike so a kashe shi, sannan su wa kika sa su kashe shi?
Akan maganar kuɗi ne da suka lalace, ina gudun matsalar da zan shiga tsakanina da shi. Shine na nema wani ya mun.
Kuɗin har nawa ne?
400,000.
Ya aka yi haƙi 400,000 nashi shiga gare ki?
Muna sana'a ne.
To ya aka kuɗin ya lalace?
Wallahi ban sani ba.
Ta ya kuɗi zai lalace baki sani ba?
To ina dai cefane da shi. In na yi cefane.
Shi baya yin cefane ne ma gidan?
Eh, ni nake yin cefane gaskiya.
Shi baya yi?
Eh, ni nake yi. Idan ya dawo sai mu yi lissafi, sai ya ce shi kaza zai ba da. Sai in ce to shi kenan. To a haka ne kuɗin suka lalace.
Su waye kika sa su kashe shi?
Tola na fara nema.
Mutum nawa kika taɓa sa a kashe a rayuwarki?
Ban taɓa ba wallahi, wannan ne karo na farko.
Waye Tola?
Gashi nan.
Kai ne Tola?
Eh, ni ne.
Kai ɗan wane gari ne?
Kaduna.
Wace unguwa aka haife ka?
Layin Kilala.
Wace unguwa?
Rafin Guza.
Ka buɗe muryarka.
Rafin Guza.
Wane yare ne kai?
Hausa.
Addini fa?
Musulmi.
Ga ka a gaban hukumar 'yan sanda. Me kai aka kawo ka gaban 'yan sanda?
Ta sa na nemo mata wanda zai kashe mata mijinta.
Akan za ta baka nawa kai?
Ba magana kuɗi ba.
Kyauta?
Ba mu magana ba ne.
Shi ne ce kyauta ne?
A'a.
Za ta biya ka?
Eh.
Ita ta yi alƙawarin cewa za ta biya ko kai ne kake ji a ranka cewa za ta biya ka?
Za ta biya ni, ina ji.
Kai ke ji a ranka, amma ita ba ta yi alƙawarin za ta baka komai ba kenan.
Eh, magana ba.
To me yasa kai baka kashe shi ba sai ka nemo wani?
Tun da ta sa aikin ce mata ba zan iya ba.
To da kace ba za ka iya ba, me yasa ka nemo wani?
Saboda ta ce ta gaya min sirrinta, bai kamata in fara mata ba.
Daga wannan magana kawai sai ka nemo mata wani?
Shi ne ta ce in nemo mata wani. Shi ne na je na kira mata Suleiman.
Shi waye wanda ka nemo mata?
Suleiman.
Ina Suleiman ne yanzu?
Ga shi nan gefe.
Me sunanka?
Sunana Suleiman Ibrahim.
Buɗe baki kai magana.
Sunana Suleiman Ibrahim.
Kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan garin Kaduna ne.
Kai in sake ce maka buɗe baki.
Ni ɗan garin Kaduna ne.
Wace unguwa Kaduna?
A Rafin Guza.
Kai! A Rafin Guza wace unguwa?
Layin Garba.
Aha.
Dole ya
Kaka police station na Rafin Guza, ko za ka yi gaya mana me kai kawo ka nan?
An ɗauke ni haya kila ne.
Waye ya ɗauke ka?
Tola ya ɗauke ni haya kila da shi da matan Muhammadu Sani, mijinta kenan.
Akan za su biya ka nawa?
Akan za a biya ni.
Nawa?
Naira 70,000 in an gama aiki ranar addu'an uku. Ta ɗau takardun gida. Za ta cika naira 30,000. Aiki bai yiwu ba, ya lalace, ta tona asiri. Shi
Yanzu shi na Sanin yake, ka kashe shi?
A'a, bai mutu ba.
Kai da waye kuka je gidan da zai kashe shi?
Da ni da wani Monday Magaji.
Magaji, shi na Magaji yake?
Magaji ya bar ƙasa.
Magaji na ina yanzu?
Magaji ban san inda yake ba.
Yana ina to?
Ai tun lokacin da aka bi shi ba su kama shi ba, bana nan sai da na dawo da yamma. Sai na ji labarin an bi shi ba a kama shi ba, ni kuma lokacin da na zo akan gaba.
Amma kai daman ka san shi Sanin ne wanda aka ce ka kashe?
A ni ban san shi ba.
Mutum nawa ka taɓa kashewa a rayuwanka?
Ni tun da nake ban taɓa kashe kowa ba sai akan wannan kes ɗin da ya faru yau.
Ba ka taɓa kashe wani ba, don me za a yi tunanin kawo ma aikin kashe wani kuma? Dole zai ce maka ga aikin za kashe wani, to tabbas yana tabbacin cewa ko dai aikin ka ne ko ya san kana tare da wasu makasan ne kuma kai ma kana yi. Shi yasa zai baka wannan aikin. Shi ne tambayar mu.
Eh, gaskiya ni dai ban taɓa yi ba, akan wannan ne kawai na taɓa jarabawa.
Sannan dangane da maganar dawowar Annabi Isa, kuna ji? Malama Gumi ba dai shi ne babban malamin ba? Wala Yusuf Sambo haka ya mai. Man anta? Who are you? Wane ne kai? Yusuf Sambo. Saboda malam ya ce Isa ba zai dawo ba, ya ce ga hadisin manzon Allah, man anta? Who are you? Wane kai? Ana kama Yusuf Sambo kamar zai bigi Malama Gumi. Kariya akan sunna lokacin da gaske ake sunna. Ƙungiyar Izala lokacin da malam ya faɗi maganan, ƙungiyar Izala ta faɗi mawkifinta, ba ma tare da wannan aƙida ta dawowa Annabi Isa cewa ba zai dawo ba. Mu Izalatul Bid'a a lokacin aka yi wa'azin ƙasa ko ta ina, an yi wa'azi a Tudun Wada, an yi wa'azi a Sultan Bello, an yi wa'azi a Unguwar Sunusi. Wani lokacin Malam Ismail Idris Jos yana nan. Malam Ismail Idris ya ce Malam Gumi ya daina bin ra'ayin Sunusi Gumbi. In yana bin ra'ayin Sunusi Gumbi zai kai shi ya baro. Aƙidan dawowa Annabi Isa aƙida ce ta Ahlus Sunna. Ƙungiyar Izala ta yi tir da Sunusi Gumbi cewa ba ta tare da aƙidan Annabi Isa ba zai dawo ba. In duk mai so dan Allah ku bibiyi wa'azin Izala na da. In kuna so, Malam Alhaji Salimani yana nan. Duk kasuka Malamin Gumi yana da su. Salimani yana nan, duk da yanzu ya tsufa, yanzu ba kamar da ba, amma duk kasukan malam ba wanda bai da shi. Sannan akwai Qur'an on cassette. Ku ce kuna son wa'azin Izala na ƙasa da aka yi dangane da dawowar Annabi Isa ko kaza kaza. Akwai. A lokacin ƙungiyar Izala ta karɓo fatawan Saudiya da cewa duk mutumin da ya inkarin dawowa Annabi Isa zai iya yin ridda. Kun gane wannan ko? To kaga a lokacin Izala ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, lokacin da gaske ake. Sun fito sun faɗi mawkifinsu. To lokacin ko malam ne fa ya ɗauki wannan aƙida. An gane? Wallahi duk sanda malam ya ɗauko wannan aƙida an fara karatu, to karatu sai ya kusan tsayawa. Lokacin akwai zarata irin su malam Kauru na Zaria, Malam Ahmad Kauru da wasu daga cikinsu. Sai malam gafa hadisai ingantattu, ya ce na san da hadisan. To malam hadisan ƙarya ne, ce ba ƙarya bana. Dan shi malam bai iya ƙaryata hadisin manzon Allah. Shi malam yana da wuya ya ce shi da ya ce shi wannan fahimtar shi ne kawai. An gane wannan? Malam yayi wani littafi Hallun Niza, wani ɗan ƙaramin risala dangane da dawowar Annabi Isa. Kun gane wannan? Amma kuma da ya zo cikin tafsirin sai kawo ra'ayi guda biyu. Ce wasu sun ce zai dawo, wasu sun ce ba zai dawo ba. An gane? Masu da'awan sunna a da sun yi raddi. Yanzu akwai wani babban malami, Allah ya ji kansa, da ya yi ta wannan wa'azi a da, za ku iya mantawa. Sheikh Abubakar Tureta ya yi wannan wa'azi lokaci mai tsawo da 'yan dariƙa da 'yan izala da waye a mantawa a tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. An gane? Ya yi ta ƙoƙarin ya nuna 'yan izala suna raba kan mutane, a manta da bambanci tsakanin dariƙa da izala, a zo a haɗa kai saboda kafirai sun fuskance mu. Dama wannan shine hujjan da ake amfani da shi wajen ƙoƙarin rusa addini. Sai a ce ga kafirai nan sun taro mana, mun tsaya muna faɗa ɗariƙa izala, dukan mu gaba ɗaya ubangijinmu ɗaya ne, alƙur'ani ɗaya ne, masallaci kaza, muna kallon alƙibla, manzon mu ɗaya ne, bambancin mu kaɗan ne. To ya kamata mu manta da wannan bambanci a zuwa haɗa kai. A gane? To a nan duk mutumin da yake ƙoƙarin ya karantar da sunna tsantsa sai a kyamace shi. An gane wannan? To Sheikh Abubakar Tureta yayi wannan kira, Allah ya ji kansa, ya daɗe yana wannan kira.
Yan izala suka ce masa ɓatacce, yan izala suka ce masa ɗan shi'a ne shi, kuma suka sa mutane suka kyamace shi sosai. An gane? To yanzu gashi wani malami yanzu mai da'awan sunna ya taso da wannan da'awan, kuma shi ɗin nan za a ba shi kariya, kuma za a ƙoƙari a nema masa uzuri. An gane? Shi duk laifin da wani malami ya yi a da, shi in ya yi ba ya tsarkaka. In kun ga irin wa'azin da aka yi kan Malam Abubakar Tureta, ko wanda ya kira shi Abubakar Kristo. Ƙwarai da gaske an yi wa'azi mai zafi kan wannan malamin da yake cewa da 'yan ɗariƙa da 'yan izala su haɗe masallaci guda a ringa sallah tare, ba bambanci, kaza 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 kaza, duk abin ɗaya ne.
Malam, shi ma wannan Hussein da
Ina fatan gane. To yanzu inda aka dumfara kenan. Eh, yanzu an dumfaro, yanzu Ramadan ɗin nan gaba.
adalci.
An gane wannan ko? Yauwa, Malam Abubakar Tureta da yake lokacin yana kira cewa a zo a bi ayatul lahi, za a bi shi. Wanda ba dan malam ba shine kenan abin gata ne. Yau in wanda ba shi da gata yayi sata za a yanke mai hannu, in mai gata yayi sata za a ƙyale shi.
An ga Yahudanci ke.
Kaga wannan shine gayan yahudanci, gayan rashin adalci a cikin al'amari. Wallahi duk da wanda wannan bawan Allah yake yi an yi a da, kuma wanda suka yi a da ba a sassauta musu ba. Malam Sunusi Gumbi, inda kun san irin da'awansa daidai yake da da'awan Dr. Qiyas. Sukan hadisan manzon Allah, sukan Bukhari, sukan Muslim, sukan Imam Ahmad, da sukan ainihin malamai, da kira zuwa ga aqida, har yayi kira zuwa ga aqidar mutazilanci. An gane? In kaga yanda Malam Yusuf Sambo ya taso masa kamar zai cinye shi danye. Malam Yusuf Sambo ya yi wani irin wa'azi ya ta tara mutane a masallacin Sultan Bello. Ba za mu yadda a kawo mana aqidar mutazilanci ba, ba za mu yadda a yi kaza ba, ba za mu yadda masallacin Sultan Bello ya zama wajen da za a yada bid'a ba. Wallahi sai dai a bakin ranmu. Ina ganin duk wanda ya san abin da ya faru ya ce wallahi ana ha maza ha mata sai sun kora, kuma sai da aka koran. Sai da aka kori Sunusi Gumbi daga masallaci. Aqidan shi bai da bambanci da aqidan Dr. Qiyas. Eh, ya koma yana karatu a gidansa Malam Sunusi Gumbi har ya rasu. An gano wannan ko? Suka yi wa'azi mai tsanani a kansa, ba sassauci.
Ko nan sai a je can.
An gane? Malami sama da kake ganin nan, in kaga wa'azin da yayi dangane da raddi, sannan dangane da maganar dawowa Annabi Isa, kuna ji? Malama Gumi ba dai shine babban malamin ba? Wala Yusuf Sambo haka ya mai. Man anta? Who are you? Wane ne kai? Yusuf Sambo. Saboda malam ya ce Isa ba zai dawo ba, ya ce ga hadisin manzon Allah, man anta? Who are you? Wane kai? Ana kama Yusuf Sambo kamar zai bigi malama Gumi.
Kariya akan sunna ke.
Kariya kan sunna lokacin da gaske ake sunna. Ƙungiyar Izala lokacin da malam ya faɗi maganan, ƙungiyar Izala ta faɗi mawkifinta, ba ma tare da wannan aƙida ta dawowa Annabi Isa cewa ba zai dawo ba. Mu Izalatul Bid'a a lokacin aka yi wa'azin ƙasa ko ta ina, an yi wa'azi a Tudun Wada, an yi wa'azi a Sultan Bello, an yi wa'azi a Unguwan Sunusi. Wani lokacin Malam Ismail Idris Jos yana nan. Malam Ismail Idris ya ce Malam Gumi ya daina bin ra'ayin Sunusi Gumbi. In yana bin ra'ayin Sunusi Gumbi zai kai shi ya baro. Aqidan dawowa Annabi Isa aqida ce ta Ahlus Sunna. Ƙungiyar Izala ta yi tir da Sunusi Gumbi cewa ba ta tare da aqidan Annabi Isa ba zai dawo ba. In duk mai so dan Allah ku bibiyi wa'azin Izala na da. In kuna so Malam Alhaji Salimani yana nan. Duk kasuka Malam Gumi yana da su. Salimani yana nan duk da yanzu ya tsufa, yanzu ba kamar da ba, amma duk kasukan malam ba wanda bai da shi. Sannan akwai Qur'an on cassette. Ku ce kuna son wa'azin Izala na ƙasa da aka yi dangane da dawowar Annabi Isa ko kaza kaza. Akwai. A lokacin ƙungiyar Izala ta karɓo fatawan Saudiya da cewa duk mutumin da ya inkarin dawowa Annabi Isa zai iya yin ridda. Kun gane wannan ko? To kaga a lokacin Izala ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, lokacin da gaske ake. Sun fito sun faɗi mawkifinsu. To lokacin kuma malam ne fa ya ɗauki wannan aƙida. An gane? Wallahi duk sanda malam ya ɗauko wannan aƙida an fara karatu, to karatu sai ya kusan tsayawa. Lokacin akwai zarata irin su malam Kauru na Zaria, Malam Ahmad Kauru da wasu daga cikinsu. Sai malam gafa hadisai ingantattu, ya ce na san da hadisan. To malam hadisan ƙarya ne, ce ba ƙarya bana. Dan shi malam bai iya ƙaryata hadisin manzon Allah.
Shi malam yana da wuya ya ce shi dai ya ce shi wannan fahimtar shi ne kawai. An gane wannan? Malam ya yi wani littafi Hallun Niza, wani ɗan ƙaramin risala dangane da dawowar Annabi Isa. Kun gane wannan? Amma kuma da ya zo cikin tafsirin sai kawo ra'ayi guda biyu. Ce wasu sun ce zai dawo, wasu sun ce ba zai dawo ba. An gane? To kun gani? To kuma wannan aƙida da malam ya ɗauka, duk duniyar Ahlus sunna babu inda suke da shi. Tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau, Ahlus sunna mawqifin su Annabi Isa zai dawo. To duk da malam muna son malam, saboda malam yana son hadisi. Malam zai iya yin kuskure, muna son shi. An gane? Saboda babu wani mutum wanda ba zai kuskure a duniya ba. Bambancin malam da ɗan shi bambanci ne guda ɗaya. Malam ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya. Shi kuma ɗan shi ya ce karatun hadisi da aiki da shi hanya ne na kafirci. Hanya ne na kawo fitina. Hadisi yana kawo fitina, karatun hadisi. An gane? Ya ce karatun Bukhari da hadisi a zuba kwandon shara. Shi kuma malam ya ce Bukhari da hadisi da Muslim su ne mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani. Yaransa baya son bin hanyar magabata. Shi kuma malam kuma kullum yana magana ba a fahimtar Qur'ani da hadisi sai an ba hanyar magabata. Ashe aqidan malam daban, na dan shi daban. Kar ku yarda dan shi ya yaudare ku cewa ai malam ya ce Isa ba zai dawo ba, to nan ne malam ya samu zalla, ba ma tare da shi. Amma wajen son sai hahu sitta muna tare da malam. Malam yana son hadisi sosai. Wajen cewa ba a takalidi da kowa sai dai bin manzon Allah shine wajibi. Cewa abin da yasa ya ce a yi takalidi da mazhaban Malik saboda jahilci ya yawa a Najeriya. Kenan kaga to wannan ya bambanta da ɗan shi wanda shi ba ma haka yake magana ba, dole ne a yi takalidi in ji ɗan. Kun gane wannan ko? To ya kamata mai hankali ya ɗauki kasuka na malam sai ya auna karatun da karatun ɗan shi ya gani. Ɗan ya zo ne ya yi rugurugu da karatun malam. Shi malamin kuma ɗan salafiya ne shi. Yau kurakuran da ya yi Allah zai gafarta ba da gangan ya yi ba. Alaman ganewa shine in alkhairin mutum ya ninninka sharrinsa. In kurakuran mutum kaɗan ne bin nisba zuwa ga dacewansa. Ina fatan gane wannan. To saboda haka malamin Gumi kurakuran da ya muna roƙon Allah ya gafarta masa. Ko muna nan muna son shi ila yawmil qiyama. Amma duk mutumin da yake soke Bukhari da Muslim kuma yake kira zuwa ga bin Iran, an gane, kuma yake ƙoƙarin kiyayya da malaman sunna, yana kiran yan salafiya munafikai, ba mu ba shi. Kun gane wannan ko? Ba ɗaya ba ne abin. Eh, na'am. To wannan shine qiyamu jama'ati muta'addida muktalifa. Shi Abdurrahman yayi kira da tsayuwan jama'a daban-daban, jama'a daban-daban, masu jama'a masu mabambanta ra'ayi. A saurara, an gane cewa duka kowace aƙida tana da nata amfanin. Shin akwai wani abu wanda babu shi a cikin aƙidar sunna? Shin da'awa salafiya da'awa ce ta aƙida kawai? Da'awa ce ta hadisi kawai? Shin da'awa salafiya, an kun duba cikin aƙida ta na Ibn Taymiyyah, al-aqida al-wasitiyya, da'awa ce ta aƙida, da'awa ce ta ibada, da'awa ce ta mu'amala, da'awa ce ta komai. Ya ayyuhal ladzina amanu zkuru fi silmi kaffa. An gane? Ba ya ayyuhal ladzina amanu dkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Babu wani abu wanda babu shi a da'awa salafiya da za a ce wai da'awa salafiya ta rasa kaza za a ɗauko wajen sufaye, da'awa salafiya ta rasa kaza za a ɗauko wajen yan shi'a, za a ɗauko wajen yan qur'aniyun. Haka tunda kowa yana da nashi matsalan, a haɗa kai a tafi tare. Wa atasimu bi hablillah. Shin wannan shine fassarar wa atasimu bi hablillah? Shin dama ya halatta mu haɗa kai kowa da ra'ayin shi? Idan an yi wannan haɗin kai, ya sunan shi? Shin haɗin kai ne ko munafinci? Haɗin kai ne ko haɗin baki? Haɗin baki. Shine Allah yake magana game da Yahudawa. Allah kuma yayi tir da aqidan Yahudawa. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zaka yi tsammani Yahudawa kansu a haɗe yake, amma zukatansu daban-daban. Shin da mu da 'yan Shi'a zai taɓa yiwa mu haɗu? Zukata daban-daban. Inda 'yan Shi'a suka dumfara ba na muka dumfara ba, da mu da sufaye ba zai yiwu? Inda suka dumfara ba na muka, ko da mun ce mun haɗa kai mun ga mun taru, wallahi haɗin baki ne. Kowa da abin da ke cikin zuciyarsa, ba zai taɓa yiwuwa a samu soyayya ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ya ce Allah ya tsine masa sahabbai, wannan ya ce radiyallahu anhu.
A ce kuma a samu soyayya, an gane, ba zai yiwu ba. Dole ne kowa ya bi hanyarsa, ƙwarya ta ƙwarya. Alkhabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibatu wat tayyibuna lit tayyibat. Datti su bi datti yan uwansu, masu tsarki su bi masu tsarki yan uwansu, amma maganar haɗin kai ya saba. Kaga wannan shine abin da Sheikh Rabi ya masa raddi a cikin Jama'atun Wahida. Sannan na biyu, zagin malamai. Ya kira malamai ulama'ul haid wan nifas, ya kira malamai ba su da fiqhul waqi, duk a cikin wannan littafi nashi na Abdurrahman Abdul Khaliq. Malamai gidadawa ne, zamanin su ya wuce, bai dace a rinka tambayar fatawansu ba. Suna so su hana samari sauraron fatawan malamai, a koma ana sauraron fatawan malaman Ikhwanul Muslimin. Daga nan sai ya zama to malaman salafiya sun zama hoto, su malaman ikhwan su ne malamai, wa iyaz billah. To kun ji, wannan shine kaɗan. Allah shi taimake mu. Eh, na'am. Wato wani wayo aka yi masalafiya, ana so an riga an yi mitin ne, ana so a yi rugurugu da aƙidar salafiya, sai suka kaskashi kashi. Akwai wanda suka fito su ikhwan ne tsantsalla, akwai kuma wanda suka ɗauko wasu aƙidu na 'yan salafiya sai suka haɗa da aƙidar ikhwan. In ka gansu sun yi kama da ahlus sunna, amma ba ahlus sunna ba ne su, a gane? To wa'annan sun fi haɗari ga ahlus sunna fiye da ikhwan ɗin. So za ga mutum kai ma kana wa'azi akan biɗa yana yi, kana wa'azi akan kaza yana yi. In an zo wajen taɓa ikhwan zai tsaya ya bada kariya kamar rashin zai fita. An gane wannan ko? Ko za ka gan shi kuna tare da shi, gashi da gemu, gashi ya rage wando, yayi kaza, to kuma ɗan ikhwan ne. Eh, wato ɗan ikhwan ne ake kiransa 'yan sururiya, amma sun zo da wani sabon riga ne. Za ka gansu wajen asma'u was sifat irinka, wajen tauhidul uluhiyya da rububiyya irinka, sai dai suna da wani tauhidi, tauhidul hakimi.